Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta! Na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ƙare Kukanka kashi na 49 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na ba mun tsaya daidai lokacin da aka hango rundunar abokan gaba daga can nesa kamar ƙwari sun tunkaro ƙofar birnin Sin. Ashe takun sawayensu da na dawakansu ne ya haddasa wannan girgizar ƙasa saboda tsananin yawansu. Komai dakewar zuciyar mayaƙi, idan suka ga wannan runduna dole ne su firgita. Ko da rundunar ta ƙara matsowa kusa, suna buga tamburan yaƙi game da busa ƙaho, hatta matan da ke ɗauke da juna biyu a cikin birnin Sin sai da suka kama naƙuda dole saboda firgita. Yara kuwa suka rinƙa tsala kuka, mata tsofaffi suka kama guje-guje da iface-iface. Wasu ma saboda ruɗewa cikin rijiya suka rinƙa faɗa don su ɓuya, amma sai hakan ya zama sanadin ajalinsu. Kan sarki Baru Zaman, lokacin da rundunar ta matso kusa da tasa rundunar, ya ga tsananin yawansu har ba iya hango ƙarshen, sai zuciyarsa ta karaya, ya tabbatar da cewa lalle ƙarshen mulkinsa ya zo. Kawai sai ya dubi sarkin yaƙinsa ya ce, ya kai sarkin yaƙi, haƙiƙa ba zan iya da waɗannan dakaru ba. Tabbas Barhuza ya ci amana ta. Burina ɗaya ne jal a cikin wannan yaƙi, ina son na kashe Barhuza da hannuna. Yanzu menene abin yi? Lokacin da sarkin yaƙi ya ji wannan tambaya, sai ya ajiyar zuciya ya ce, babu abin da za mu iya yi face mu aika da manzanni cikin gaggawa zuwa ƙasashen maƙwabta domin su kawo mana agajin dakarun yaƙi. Amma ina mai tabbatar maka da cewa tsawon kwana 2 rak za mu iya tsare birninmu idan har dakarun agaji ba su iso ba. Ko da jan haka sai sarki Baru Zaman ya ce maza a tura da manzannin zuwa ga dukkan ƙasashen maƙwabta su kai wasiƙar neman agaji. Ko daga faɗin hakan sai sarki Bahar Zaman ya zare takwabinsa ya kururuwa, aikuwa sai sauran gaba ɗaya dakarunsa ma suka zare takuban suka yi koyi da shi. Take Bahar Zaman ya zaburo dokinsa da gudu suka tari su abokan gaba. Ko da rundunonin biyu suka haɗe, sai wuri ya yamutse, ƙura ta turnike sararin samaniya, ƙarar ƙarafa, ihun mazaje da karafkiyar ƙarafa ta cika dodon kunne. Nan fa sassan jikin bil'adama ya kama shawagi a sararin sama yana zubowa ƙasa tamkar ruwan saman su ake yi. Jini kuwa ya rinka fallatsi yana malala ƙasa yana gudu tamkar teku ta ɓalle. Lokacin da aka rugunsume da wannan azababben yaƙi tsakanin rundunar sarki Bahar Zaman da rundunar Barhuza, ya zama cewa ana ta ɗaukar rai tamkar kiyashi. Sai sarki Bahar Zaman da Barhuza suka ƙara zage damtse wajen kai sara da suka cikin gudu, zafin nama da jarumtaka ta ban al'ajabi. Burin kowanne daga cikinsu shine ya gamu da abokan gabarsa su yi gaba da gaba, amma sai damar hakan ta ƙi samuwa saboda yawan dakarun yaƙin. Ko da aka shafe kusan sa'a ɗaya ana wannan ɗauki ba daɗi, sai sarki Bahar Zaman ya karkaɗe dukan abokan gaban da ke kusa da shi, ya ɗan ja da baya domin ya gane irin nasarar da ake samu. Ai kuwa yana yin arba da dubunnan garokin da ke gabansa, sai hankalinsa ya dugunzuma ainin. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face ganin irin mummunar barnar da aka yi wa jama'arsa. Baya ga haka ya fahimci cewar muddin aka ci gaba da wannan gumurzu a haka, to tabbas za a ƙarar da dukkanin dakarunsa, shi ma a cin masa, tunda sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. A daidai wannan lokaci ne sarki Baharu Zaman ya hango Barhuza daga can nesa kaɗan ya tunkaro shi. Nan fa suka ƙura junansu idanu cikin tsananin ƙiyayya da harara. Saboda tsananin gaba da cin buri, fuskar sarki Bahar Zaman har gatsine take yi kamar zai iya cinye Barhuza ɗanye. Duk da cewa ci gaba ake yi da yaƙin ba a fasa ba, sai aka buɗe sarki Bahar Zaman da Barhuza hanya suka tunkari junansu. Kowannensu ya ɗaga takwabin sama yana mai kururuwa tamkar riƙaƙƙen zakin da ya fusata a daji, yana son ƙarar da dukkan dabbobin da ke kewaye da shi. Tsananin ƙwarjinin jaruman biyu ne ya firgita gaba ɗayan dakarun da ke filin yaƙin, suka ji kamar su cika wandunansu da iska. Amma da yake tuni bala'i ya kai bala'i, ana ta cinikin ɗaukar rayuka, ba su tsere ba. Ko da ya rage saura bai fita ku biyar ba, sarki Bahar Zaman da Barhuza saɗu, sai kowannensu ya daka tsalle sama daga kan dokinsa tamkar an cilla su daga cikin baka saboda ƙaguwar son a haɗu, suka kai wa junansu mugun sara. Ko da takuban suka haɗu, sai tartsatsin wuta ta shiga mai da wata irin ƙara mai razanarwa. A tare suka duro ƙasa bisa turba suka ci gaba da masifaffen yaƙi mai ban tsoro. Ya zama na cewa suna kai wa junan sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da jarumta. Ya zama na cewa kowannensu ya zage damtse iya ƙarfinsa don ganin ya hallaka ɗayan, amma sai abu ya gagara. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata.
Don jin ƙarashin wannan labari, mu haɗa littafin Ƙare Kukanka kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulango, mai son ɗebe muku kewa a har kullum. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.